Mako a cikin wannan gida namu na tare da Imam Rashid a jagorancin a Sheikh Yahya Masussuka. Imam, barka da zuwa.
Barkanmu dai Shehu Basit Bindigan Baba, da fatan mun tashi lafiya. Na.
Imam, ya ƙoƙari, ya manyanci?
Lafiya alhamdulillah, ina zuwa.
Na'am.
Na.
Ya ƙoƙari, ya manyanci?
Lafiya alhamdulillah Shehu Basit.
Na'am. Yau wani karatu za ka kawo muna?
Wato yau za mu kawo karatu ne akan maganar layya.
Na'am.
Kamar yadda da mun so mu yi batun aikin hajji, to amma sakamakon yanayin da ake ciki wannan yanayi ba a samun dama na yin aikin hajji.
Na'am.
Shi yasa sai muka yanke shawara cewa za mu yi magana akan batun layya insha Allah.
Na'am. Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa al'ummar duniya da na Kumasi da na Ghana baki ɗaya da na dukkanin West Africa da duniya ma baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda sanarwa ta gabata shine cewar yau za mu magana akan wato al'amari na layya. Kamar yadda shekarar da ta gabata mun yi magana akan wannan.
Na'am.
To da mun so yau mu yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji, amma sakamakon yanayi da ake cikin uwa da yawa ba a samu tafiya ba, shi yasa sai muka yanke shawarar bari mu zo mu yi magana akan abin da ya shafe mu kai tsaye, Allah kuma ya nuna mana wani lokacin.
Na'am.
Saboda haka da farko kai dai dan uwa, kamar yadda muka saba sanar da ku cewa muna nan akan fejin mu na Quranic Believers akan Facebook. Akwai fejin mu na Quranic Believers yana nan kan Facebook, idan ka hau zaka gan mu. Kana hawa ku dinga sharing, mun ga yan uwa ana ta sharing, to alhamdulillah wannan sharing da kuke muna godiya, kai liking kai sharing, sauran yan uwa musulmi su ma su samu.
Na'am.
To masha Allahu, wannan al'amari ne wanda yake mai kyau, kai ma ka samu naka ladan.
Na'am.
Saboda haka kuma sannan muna miƙa wa 'yan uwa musulmi godiya game da yadda suke ba mu haɗin kai game da wannan batun program. Kamar ɗan uwanmu da yake sauraron mu, muna tare da shi kuma yana jin wannan program, ya zo ya ɗauki kuɗin aljihunsa ya ce shi ma bari ya taimaka wa mai biyan wannan program, domin aikin alkhairi idan ka ga mutum guda na yi ba ka zira ido ka ce tun da wane yi shi kenan kai ka sha, saboda aljanna kowa yana nema wa kanshi ne. Dan uwa ya ce gashi shi ma ya zo ya biya mana na wata guda, ya ce gashi a karanta alkur'ani saboda Allah kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Ba bai da suna ku.
Wannan dan uwa bari mu faɗi sunan shi a taƙaice.
Na'am.
Shine kamar yadda yan uwanmu suka sani muna tare da shi, shine Alhaji Hudu.
Masha
Ya ce gashi ya ba mu na wata guda mu zo mu karanta alkur'ani saboda Allah saboda manzon Allah. Saboda haka dalilin wannan al'amari da yayi, bukatunsa na alkhairi gaba ɗaya Allah ya biya mai.
Amin.
Ya ce ai aljanna na shi ma yana nema.
Na'am.
Ba ya ƙyale a yi shi wanda shi ma gashi ya ɗauka ya biya. To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi dan uwa.
Amin, amin, amin.
Saboda haka duka masu sauraron mu kuma muna muku fatan alkhairi.
Sannan masu saurara duka wayanda suka yarda da Alkur'ani suke son a tafiyar da karatu duka, kai da kake so ka iya ka ɗauki na bakwai guda ne, in bakwai biyu ne, in na wata za ka doki, za ka iya ka kira Imam Rashid ya so mu tafiyar da lamari, ka kawo naka gudunmuwa da yanda za ka yi ya ka ɗauki cikin wannan karatu.
Na. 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 To masha Allah, Bindigan Babu da alamun yana so mutane da yawa su shiga aljanna kenan. Shi yasa ake kiran mutane su yi aikin alkhairi, to Allah ya saka da alkhairi, masu niyyar yi kuma Allah ya ba su ikon yi.
Na'am.
Mu dai aikin mu mu zo mu ta karanta alqur'ani.
Because Alhaji Hudu ya girgiza ni ƙwarai.
Ƙwarai da gaske, ya buɗe mana hanya, shi ma ya ɗauka ya ce shi ma ga nashi.
To.
To saboda haka ya ce aljanna nan shi ma fa yana nema.
Shi kuma Imam Ali da yake riƙe da program, muna kare mai addu'a Allah ya taimake shi.
Amin summa amin. Allah ya ƙara mai arziki.
Na'am.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Na'am.
Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkaci zuriyarsa baki ɗaya.
Dan shi kowa kake son ka ɗauki, in na bakwai ɗaya za ka ɗauki, in za ka ɗauki na wata ne, mun buɗe hanya ka iya ka zo ka ɗauki mana.
To masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka bayar kai ma Bindigan Baba.
Na'am. Na'am.
Da farko kamar yadda muka saba faɗa shine a cikin Alkur'ani za ka samu wato batun layya yana da babbar alaƙa tsakaninsa da hadaya. Layya yana da alaƙa da me? Da hadaya.
Menene bambancin layya, menene bambancin hadaya?
Wato idan aka ce hadaya shi ma kamar layya ne, to amma shi Mahajjaci ke yi. Wanda ya tafi aikin hajji shi yake yin hadaya, yake yanka na hadaya a wurin aikin hajji. Shi kuma wanda yake gida bai samu ya je aikin hajji ba, shi kuma sai ya layya a matsayin ibadar da Allah ya ɗora mai.
Me ke kawo hadaya ya kama mutum cikin aikin haji?
To, dalilan da yawa, Shehu Basil.
Na'am.
Dalilan da yawa, amma dai a ka'ida ita kanta hadayar, kamar yanzu yadda abin da muke faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, idan ka duba cikin Suratul Baqara, sura ta 2, daidai aya ta 196.
Na'am.
Yana cewa wa atimul hajja wal umrata lillah. Ku cika aikin hajji da umra lillahi, domin Allah. Fa in husirtum, idan aka tsare ku, wani dalili yasa ka tafi aikin hajji ma baka samu isa ba, wani dalili ya tsare ka, la'alla na yaƙi, la'alla wani dalili hanya ba lafiya, da dai wasu dalilai da za su iya kawo a tsare mutum.
Na'am.
Hukuma ce da sauransu.
Na'am.
Sai aka ce to fa in husirtum fa mastaysara min al-hadi, sai ku yi abin da ya sawwaka, ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. To ka ɗaya daga cikin dalilai, wanda dalilan suna da yawa, yanzu lokaci ba zai ba mu dama ba, za mu tafi kai tsaye zuwa ga
No, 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 na yi interest wurin nan.
Na'am.
Yes, because ayan nan ba ƙarshen shi kenan ba.
Na'am.
Ina son ka ɗauki mini wannan aya Akra ya kai ƙarshen shi.
Aya yana da tsawo. Na'am. Na'am.
Fahimci ma'anar aya.
Na'am. To yanzu kamar yadda muka faɗa, ita ce aya ta 196 a cikin Suratul Baqara.
Na'am.
Yana cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Na'am.
Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Na'am.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Na'am.
To kaga aya tana da tsawo, shi yasa sai kaga shi yasa kaga na ɗauko, saboda program namu yana da tsawo sosai.
Ka ce mini Ba magana, mu je, ina son wurin sosai.
Shehu Basir, mu dai shiga cikin program, ba komai. Na san daɗin Alkur'ani yasa kake so.
Kana ji na, wannan nassi na Alkur'ani da kake karantawa, atimul hajja wal umrata lillah, ko?
Na'am.
Wannan na Allah ne, ko ba haka ba? Shi aikin haji da umra shi ke kawo ka'idan hadaya da ya kamata a tafi da dalilin shi. Ina son da mu kare wannan mu shiga ma ainihin.
To ai saboda na ɗauko ne saboda in haɗa alaƙa tsakanin su, saboda batun aikin hajji yana da faɗi sosai.
Kai dai Ai kai ka kawo hadaya da layya, shi yasa nake son mu shiga ma hadaya, mu shiga ma layyan.
Sannan ga layya. To duka ai yanzu mun shiga abin da ya sauwaka, ita kuma layya za mu shiga yanzu.
To mu shiga ma layya. To me layya ake yi to?
Na to yanzu maganar layya shi kuma a cikin Alkur'ani mai girma, saboda alaƙar su da kuma ya zama lokaci ɗaya ake yi, shi yasa muke ƙoƙarin haɗa alaƙa a tsakani.
Na'am.
To amma yanzu idan ka duba ita layya, inda Allah ya yi magana ta kai tsaye, za ka tafi cikin Suratul Kautsar. Suratul Kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar. Wanda ita ce sura ta 108 a cikin Alkur'ani mai girma. Sai ka fara tun daga aya ta 1 zuwa aya ta 2. Yace inna a'tainaka al-kautsar. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Allah ya ce mun baka ababai masu yawa ƙwarai da gaske. Baiwa kala kala, ba wanda ya kai manzo Allah ilmi, ba wanda ya kai shi nutsuwa, ba wanda ya kai shi hankali, babu wanda ya kai shi yin abin alkhairi, babu wanda ya kai shi so ya ga addinin musulunci ya ci gaba, ba wanda ya kai shi girmama Allah, ba wanda ya kai shi soyayyar makaranta Alqur'ani, saboda ba wanda ya kai shi tausayi, da dai ababai da yawa da lokaci ba zai ba mu dama mu lissafa su baki ɗaya ba.
Na'am.
Shi yasa ce ababai da yawa muka baka. A aya ta 2 sai ce mai fasalli li rabbika wanhar. Yace kai dai kai sallah domin Ubangijinka.
Na'am.
Idan ka tashi za ka yi sallah, ana yi ne domin Allah.
Na'am.
Kar ka yadda kai sallah dan wani. Nafila ce, farilla ce, kowace irin sallah ya zama dan Allah za ka yi. Wanhar, sannan kai layya, kai suka layya kenan. Wannan in har fili mudari'i ne na me? Na nahara yanharu in har, shi kuma masdarin sai ya zama naharan. Nahara yanharu naharan, shi kuma fi'ili amrinsa sai ya zama in har, fi'lu amrin mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya mustami. Da kai ake. Daga kaji wannan aya, to Allah ya ce kai layya, dan uwa.
Allah ya ce kai layya. To na farko ya kamata mu tambayi kanmu, da me ake yin layyan nan? Na biyu, wane lokaci ake yin layya? Sannan mu kai kan kuma wa yake layya? Akwai wayannan tambayoyin baki ɗaya. Domin malama za su ta bayani, a'a, wanda ya ji ciwo ne ba a yi da shi, a mai ƙaho kaza da waye, mutum kaza su haɗu a kan raƙumi, mutum kaza su haɗu a kan sa, mutum kaza. Abin da Allah yake nan ya ce wanhar, kai dai kai layya. Domin ya ce kai yanka kuma a cikin yawmun nahari, shi yasa kalma ce mai faɗin gaske, da yake Larabci yare ne mai faɗi. Idan za ka yi bayaninta zuwa ga wani yare zai zama ka yi bayanai da yawa. Domin za ka samu kalma ɗaya amma tana ƙunshe da ma'anoni masu tarin yawa.
Na'am.
Domin ana cewa alkabsha naharahu, za ka iya cewa attaisa naharahu, aljamala naharahu, da dai sauransu. Domin wannan yana nufin ka yanka wata dabba wadda take tana cikin dabbobin ni'ima kuma a cikin yawmun nahari. Duka yana nufin wannan. Tare da cewar za ka samu akwai ma'anoni kuma bayan wannan, domin Alkur'ani yana da faɗi, yana iya ɗauki ma'ana ɗaya, biyu, uku zuwa sama. Kamar yadda ko mu mutane idan mutum yana da wadatar harshe yana iya yi magana ta ɗauki ma'anoni da yawa. To shi yasa a nan gurin Allah yake cewa fasalli rabbika wanhar, sannan ka yi layya. Layyar kuma ya gaya maka yawmun nahari, shi yasa ya kawo ta da wanhar, bai ce wazbah kai yanka ba, sai ya ce wanhar, saboda gane a yawmun nahari ake yin wannan layya. Yawmun nahari kuma sananniya ce a duniya, ba wanda bai san yawmun nahari ba. Da Allah idan ranar babbar sallah ta zo, akwai wanda yake tsaya ya tambaya ce wai yau ne babbar sallah ko kaza? Ko wanda ba musulmi ba zai ce, oh, yau ne sallah fa. Suna faɗi yau sallah saboda me? Ya ga ana ta yanka. To saboda haka ba iya nan al'amarin ya tsaya ba. Za mu ƙara tafiya cikin Suratul An'am, sura 6, aya ta 143 zuwa ta 144. Nan za mu gane wa'ina dabbobi ake layya da su. Sai Allah yake gaya mana a wannan guri, ya ce, thamaniyata azwajin min ad-da'ni ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn am kuntum shuhada'a idh wassakumullahu bihadha faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighayri ilm. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ce thamaniyata azwajin.
Na'am.
Akwai wasu dabbobi ne waɗanda suke guda takwas. Me yasa suka zama takwas? Saboda idan aka ce ga raƙumi, sannan ga me? Ga taguwa ta macen raƙumi, an samu nawa? Biyu. Idan aka ce ga sa, ga saniya, wato ta macen sa kenan, an samu nawa? Hudu. In aka ce ga rago, sannan ga tinkiya matar rago, an samu nawa? An samu shida. Idan aka ce ga akuya, ga bunsuru, an samu nawa? An samu takwas. Shi yasa Allah ya kawo maka su jumla su tun da farko, sannan daga ƙarshe biyo da bayani. Yace thamaniyata, takwas ne. Azwaj, nau'o'i, min ad-da'ani, sai kawo maka daga tinkiya, rago, ithnain, ai su biyu ne. Ana cewa ba'in rago, ba'ina tinkiya. To amma sai ce maka min ad-da'ani ithnain, mata da mijin na rago da tinkiya. Wa min al-ma'az ithnain, daga shi kuma al-ma'az bunsuru kenan. In ka ce taisun bunsuru, ka ce anzatun akuya, sai ce maka wa min al-ma'az ithnain, su ma awaki biyu. Qul adh-dhakaraini, ya ce wai shin mazajen ne Harrama amil unthayaini, ya haramta ko kuma matayen guda biyu? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayain, ko kuma abin da wannan mahaifar tasu su matan guda biyu ke kunshe da shi. Sai Allah ya ce nabi'uni, ku bani labari, bi ilmin, amma fa da ilimi. Allah bai son magana da jahilci. Shi yasa Allah yana magana ba da jahili yake magana ba. In za ka yi magana kuma Allah yana tambayan ka, ana so ka ba da amsa da ilimi ne. Kar ka zo ka ce duk da dai ni ban sani ba, amma kuma ka a baka sani ba, to ba da kai ake ba. Nabiyuni bi ilmin, ku bani labari da ilimi, in kuntum sadiqin, idan kun zama ku masu gaskiya ne. Kar ka ɗauka da iya wa'annan ake, ai takwas Allah ya ce ya kawo huɗu. Sai ya ce me? Wa min al-baqari ithnaini, daga baqar shanu kuma akwai guda biyu. Idan aka ce baqaratun saniya, idan kuma ka ce thaurun bujimi kenan sa, idan kuma ka ce al-baqar ka cire wannan ta'u din ya zama jam'i. To sai ce daga shanu su ma guda biyu, mata da miji.
Na'am.
Wa min al-ibil, daga raquma su ma ithnaini biyu, shi da matarsa. Al-ibil jam'i ne na raquma, ba shi da mufradi, sai dai kana son mufradin sa ka faɗi singular sai ka ce jamalu. To kaji fa, qul azzakaraini, Allah ya ce shin mazajen guda biyu ne harrama ya haramta, amil unsayeni, ko kuma matan guda biyu? Amma shamalat alaihi arhamul unsayeni, ko kuma abin da wannan mahaifan matan guda biyu ke kunshe da shi. Am kuntum shuhada'a, ya ce kai wai shin ko dai kun zama kuna gurin ne, idh wasakum Allahu bi hadha, lokacin da Allah ke muku wasiya da wannan. Sai Allah ya ce faman azlam, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, fiye da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, li yudilla nasa, kawai dan ya batar da mutane, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Mutum bai da ilimin abu, bai bincika alqur'ani ya ga wannan abu ba, ko kuma ya koda ya bincika ya san ba shi da wadataccen ilimin da zai gani, amma sai ya zo mai sai ya ce a ai ba kaza ba kaza ba kaza, sai kuma ya kirkiro wani abu, sai kuma ya raba ai wane ya ce kaza, sai a ji wane nan kuma ba Allah ba ne, kuma ba manzon Allah ba ne, haka kawai. Sai Allah ya ce to wannan shine mafi zalunci, domin yi wa manzon Allah ƙarya kamar yi wa Allah ƙarya ne. Kuma mafi yawa manufar ƙaryar shine me? Liyudillan nasa, domin mafi yawan duk ƙaryar da mutum zai tana da manufa. In ka ji ƙarya addini, liyudillan nasa bi ghairi ilmin ne,
Na'am.
dan ya batar da mutane ne ba tare da ilimi ba.
Na'am.
Inna Allah la yahdi qawma zalimin, Allah baya kirsasawa a zalimai cewa sai sun shiryu. In aka ja hankalinsu ba su shiryu ba, su je a gayas, wai ruwa ya ci biri, ruwa ya ci biri, aka ce a gayas, aje aje ba komai. Saboda haka idan kaga kai baka gane ba, to shikenan sai dai a tausaya maka.
Masha Allah.
Ba a nan maganar ya tsaya ba, a nan Allah ya gama maganar layya. Kaga waɗannan sai mu ga cewar wa'ina dabbobi ne ake kiran yankansu da nahar. Nahar su ne waɗannan guda takwas da aka kawo kenan, da su Allah yake. Shi yasa Allah ya ce a dinga istinbadi da tadabburin alqur'ani dan ka gane wani sako yake isar maka.
Innama Allah ya ce a yanka rakumi namiji da na mace.
Na'am.
Sa namiji da na mace.
Na'am.
Akuya namiji da na mace, sa'annan rago namiji da na mace, duka suna layya.
Duka suna layya wa'annan.
Na dabbobin da Allah ya ce a yanka
A yanka kenan a yi layya da su.
Na'am.
Ba za ka kamo alade ka ce kai ma ya kai layya kawai a ganka da alade kawai ka danne kana yankawa ba.
So yanzu ina da giwa fa.
Kana da giwa?
Eh.
To sai ka bari ka ci nama, in ka yanka ne dan ka ci nama, amma ba da sunan ibadar layya ba.
Na'am.
Domin layya adhahiyya shine abin da mu muke cewa layya a larabci adhahiyya.
Na'am.
Ana kiran shi annahar, ana kiran shi adhahiyya. To da yake kalmomi ne da yawa, shi kuma Allah yana ɗaukan wanda ya ga dama ya amfani da shi, sai ɗauki kalmar annahar, mu kuma muke cewa adhahiyya, har muka dawo da shi Hausa muke cewa layya. Wasu ce layya, wasu ce layya, daga adhahiyya ne.
Na'am.
To saboda haka wannan shine gurin da yake gwada layya a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Shine da ka samu abu wanda yake da synonyms da kalmomi da yawa, ba wanda ya tilasta maka cewa dole sai kaza zaka ɗauka kai amfani da ita. Kai zaka duba ga wacce ta fi dacewa da gurin, ballantana kuma larabcin Alkur'ani wanda Allah ya fi kowa sanin sirri na yaren larabci.
Mu je gaba.
Saboda haka a ina magana ta ci gaba, sai mu tafi suratul hajji. Idan kuna biye da mu yan uwa, za ku ji karatun daga Alkur'ani mai girma, abin zai muku daɗi ƙwarai da gaske. Shi yasa idan muka je suratul hajji, ita ce sura 22, aya ta 34 har zuwa 37, Allah yana magana ne. Me yake cewa a nan guri? Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Allahu akbar. Allah ya ce wa likulli ummatin, dukkan kowace al'umma, kowace al'umma tun daga farkon duniyar musulunci, ja'alna mansakan, mun sanya musu lokacin yin ibadar yanka, lokacin yin layya, lokacin yin hadaya. Allah ya ce kowace al'umma, ba mu muka fara layya ba. Jama'ar Annabi Ibrahim sun yi, jama'ar Annabi Nuhu sun yi, jama'ar Annabi Ishaq sun yi, jama'ar Annabi Yusuf sun yi, jama'ar Annabi Ishaq sun yi, jama'ar Annabi Yaqub sun yi, jama'ar Annabi Zakariya sun yi, jama'ar Annabi Zulkifl sun yi, jama'ar Alyasa sun yi, jama'ar Annabi Adam, jama'ar dukkanin annabawa da wanda na kawo da waɗanda ma ban kawo ba, Annabi Musa, Annabi Harun, Annabi Shu'aib, ba wanda jama'arsa ba su yi layya ba. Li kulli ummatin, kullin kulliya, kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya musu lokacin yin layya, kuma mun sanya musu layyar, kuma mun sa musu abin da za a yanka ne. Domin mansak yana zama masdari, sannan yana zama ismul makan, sannan yana zama ismul zaman ala wazani maf'al. Domin masdarin yana zuwa da siga akalla kamar guda biyar. Nasaka yansuku, sai ya zama mansakan ko mansikan ko niskan ko naskan ko nuskan. A Larabci duka yana ɗauka. Idan ka shiga sarfu za ka ga wannan. To da ya zo yanzu ya ce mansak, ya ƙunshi lokacin, ya ƙunshi inda ake layyar, ya ƙunshi kuma sannan ita kanta yin layyar da kuma hadayar baki ɗaya a ciki, saboda faɗi na yaren Larabci. Me yasa Allah bai ɗauko kalmar mansik ba, bai ɗauko kalmar nisku ba, bai ɗauko wannan niskan ba ko nuskan ko naskan, ya ɗauki mansakan ya sa ta a nan wuri? Saboda ya ihtiyadi, ya tattare maka baki ɗaya ka gane me ake nufi. Saboda me? Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum, domin su ambaci Allah, su tuna Allah, ala ma razaqahum, akan abin da ya azurta su, min bahimatil an'am, na daga dabbobin ni'ima.
Na'am.
To jama'a, ku ji wannan guri da kyau yadda Allah yake faɗa, ya ce fa ilahukum ilahun wahid. Ku san cewa Allah ku fa Allah ɗaya ne, shi kaɗai yake kawo doka a karɓa. Falahu aslimu, kuma zuwa gare shi suka miƙa wuya. Duk wani wanda yake so ya miƙa wuya, wannan miƙa wuya ya mai amfani, ya miƙa wa Allah wuya.
Na'am.
Ya sallama wa Allah. Wa bashiril mukhbitin, sannan ka yi bushara ga masu ƙanƙan da kai, waɗanda suke jin cewa su ba kowa ba ne. In Allah yana magana shi baya bugan ƙirji ya ce to ai ni an ƙaryata ni, a'a, ko an ƙaryata wani, a'a. Masu ƙanƙan da kai, masu tawali'u. Su waye su? Alladhina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su tsorata, su razana. Wasabirina ala ma asabahum, sannan kuma suna yin haƙuri bisa abin da ya shafe su. Domin wata shekarar za ta zo kana da damar yin layya, wata shekarar ta zo baka da damar yi. Suna haƙuri da wannan. Wata shekarar za ta zo kana da damar yanka raƙumi ko kana da damar yanka shanu, wata shekarar ta zo ko akuya baka da ikon yankawa.
Allahu akbar.
Sai ku yi haƙuri ala ma asabahum wal muqimi salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan suke tsaye da sallah kuma bisa abin da muka azurta suke ciyarwa. Idan sun yankan ba tattarewa suke yi iya ƴaƴansu da matansu da iyalansu su ci ba, suna ba wa matalauta mabukata su ma su ci.
Na'am.
Sai Allah ya ce wal budna, waɗannan raƙuma ko kuma jikin dukkanin dabbobin da ake layya da su, naman, ja'alnaha lakum, mun sanya su gare ku ne, min sha'airillahi, daga cikin alamomi na ibadar Allah. Lakum fiha khair, akwai alkhairi a gare ku a cikin yin wannan layya. Fadhkuru smallahi, ku ambaci Allah, alaiha, akan su, sawafa, lokacin da suke tsaye akan kafafuwansu guda uku, idan raƙuma ne kenan. Domin idan za a soke raƙumi ana ɗage kafa ɗaya sai ya zama saura kamar uku kenan, yadda in aka soke shi ya faɗi ta wannan ɓangaren. Fa idza wajabat junubuha, idan jikin nasu sasanin su ya faɗi, fakulu minha, to ku ci daga gare su. Sai Allah ya maka ijazu hazfin, bai ce ma to an yanka a feɗe a sassara sannan a zo a dafa a sa magi da gishiri a sa mai a ɗora akan wuta in ya dahu kawai, sai ce fakulu ku ci. Ai ya san ba za ka ci ɗanye ba.
Ijazu hazfin ake cewa hakan a balaga, sai a ɗauko kawai main point sai a baka.
Na'am.
Fakulu minha wa at'imul qani'a, sannan ku ciyar da mai wadatar zuci. Wani bai da yanda zai yi layyar, amma ba za ka gane ba.
Na'am.
Zai maka shiru, gidan ba nama, shi yana buƙata, iyalin na buƙata, ƴaƴan na buƙata, amma ya yi shiru. Allah ya ce ku bashi. Wa at'imul qani'a, ku ba mai wadatar zuci wanda ya shiru bai tambaye ku ba. Wal mu'tar, sannan kuma ku ba mai bara. Wani shi kuma bai iya yin wannan shirin ba, zai fito ya ce a taimaka, a bani, ba layya, ba kaza, ba komai. Allah ya ce shi ma ku bashi.
Na'am.
Wal mu'tar kazalika sakkarna halakum la'allakum tashkurun. Allah ya ce mun hore muku su ne don ku zama masu godiya ga Allah. To wanda zai ce wai nan yannan menene amfanin ta ne? Haka kawai a zo a ce ai ta yanka raguna. To shi Allah naman yake so ne, gashi ya ga ku kuke cin naman ba Allah kuke ba ba. To jinin yake so ne? A'a. Allah ya faɗa aya ta gaba ya ce lan yanala Allah luhumuha, baya samun Allah, baya tarar da Allah luhumuha, namomin nan da kuke yankawa na rago, na sa, na raƙumi, na shanu, na awaki, ba wannan ba Allah yake samu ba. Wala dima'uha, haka jinin in kun zubar Allah bai buƙata. Me yake samun Allah? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Sai dai abin da ke samun Allah kawai shine takawa daga gare ku. Dan Allah kai, Allah sai ya karɓa. Da kai yanda Allah ya ce a yi da shi haka kai, sai Allah ya karɓa. Kazalika sakharaha lakum, kamar haka Allah ya hore shi a gare ku, ya hore su duka, litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku girmama Allah akan shiriyar da ya yi muku. Wa bashirul muhsinin, kayi bushara ga masu kyautata aiki. To a wannan guri takawa ke samun Allah.
Na'am.
Ka san wani so yake idan aka zo za a yi yankan nan, tunda ba shi zai yanka ba, wai dole mai yankan sai ya ce wa Allah nashi ne, ai za a yankan na wane ne, saboda kar a ga kamar wai na mai yankan ne. A'a, ba dai Allah ba. Allah alimun bi zati sudur ne. Idan ku 10 kuka hada kuka yanka, Allah ya sani. Idan ku 5 ne, Allah ya sani. Idan naka ne kai kadai, Allah ya sani. Idan wanda zai yanka nan ba nashi ba ne da me shi, shi ma Allah ya sani. Saboda haka kar ka dinga faɗa cewar ai ba ambaci sunanka ba, kai ka ba da kuɗi kuma wajen yankan nan ba ambaci sunanka ba, hada da kai ba. Dan uwa, kwantar da hankalinka, Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ka san shi wani an koya mai ko me zai sai ya ce nawaitu kaza, nawaitu kaza, yana ta magana niyya. Shi yasa Allah ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum, ku za ku sanar da Allah addinin ku. Akwai wani abu da zaka yi da Allah bai sani ba sai ka gaya mai na yi kaza? To a nan sai Allah ya ce wa bashirul muhsinina, masu kyautata aiki kai musu bishara da kyakkyawan sakamako. To ka san shi kuma wani akwai wanda ake cewa wa ƴaƴan zuhudu ne, ai shi mai zuhudu ne. Kaga mutum dukun dukun yayi datti sai a ce maka ai kuɗi ne da shi, zuhudu yake. Kaga mutum galayyar ta kai yana da damar yi ba zai yi ba, sai a ce ai zuhudu yake. Saboda me? Shi yana ga kamar wannan walwalar ma da za a yi a sa kaya masu kyau ran sallah, a ci nama, a ci abinci, kamar ma wani saban Allah ne. Saboda haka shi zuhudu yana ta gudu. Sai Allah ya ce a'a. Ya faɗa mana a cikin suratul baqara, sura 2 aya 172, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda suka yi imani ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Sannan washkuru lillahi, ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, matakar kun zama Allah kaɗai kuke bautawa. Saboda haka wannan cin ba almubazzaranci ba ne, wannan ba wani zuhudu. Wai kai kana gudun duniya, to ka bar cikin ta mana kawai. Amma ga kai a duniya kana cin abinci, kana kwana, kana komai, amma haka sai ka ce ai shi gudun duniya yake. Kawai haramun aka ce ka guda, ba duniya ba, ka guji haramun. Saboda haka kar ka ɗauka iya mu'minai abin ya tsaya. Sai Allah ya ƙara gaya mana a suratul mu'minun, ko ka ce suratul mu'minin. Idan ka je ita wannan ita ce sura ta 23, daidai kan aya ta 51. Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, ba iya mu'minai ba, har da manzannin Allah. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ku ci dukkan wani abu mai daɗi da Allah ya halatta muku. Idan kun ci kuma wa'amalu saliha, ku yi kyakkyawan aiki.
Saboda me? Inni bima ta'maluna alim. Saboda ni dukkan abin da kuke aikatawa ina sane.
Na'am. Imam.
Na bindigan baba.
Batun layya muke yin ga.
Na.
Shin dabbobin da Allah ya ce mu yanka, Allah ya kayyade musu wani shekaru da ya kamata ya dabba ya kai tukun a kama a yanka, ko kuwa dabba yana da siffan da ya kamata yana da shi tukun a yi layya da shi?
To, ka san maluma suna ta bayani akan wannan.
Na'am.
A ce ai kaman sa sai ya shekara 2, ko?
Na'am.
A zo a ce ko raƙumi ne sai ya shekara 5.
Na'am.
A rago sai ya yi wata 5. Kaza kaza, idan kai wanda bai kai haka ba sannan banda mai kaza banda mai kaza. Ba wani lokaci ko wani adadi da Allah ya ware ya ce sai ya kai kaza. An gane?
Na'am.
Sai ya kai wannan lokacin, domin la'alla waɗanda suke wannan maganar a wannan zamanin, shi yasa malam maganar Allah ƙarshe ce. Maganar Allah ƙarshe ce. Duk lokacin da mutum ya zo yake so ya yi wata magana ko zai yi dajiya akan maganar Allah ko zai ɗora tashi, wallahi sai ga kif ya faɗi. Ka san me yasa da wannan maganar?
Na'am.
A lokacin da su wayannan maluman suke wannan maganar sai an kai wata kaza, sai an kai shekara kaza, zamani na wayewa da ci gaba irin wannan lokacin bai zo ba, sun yi hukunci da zamanin su ne. Shi kuma Allah me yasa ya bar abin a buɗe? Ya san wannan zamanin da zuwa. Domin yanzu wannan abin da su suke faɗa, yanzu akwai san da za a ɗauke shi a kiwata shi a bashi abinci a mai allura, in ya wata 8 sai ya fi na wancan shekara 2 da su suke magana. Ko babu?
Akwai shi.
Akwai ragon da za a mai kiwo wata 2 3 ya fi wancan da su suke magana. Akwai raƙumin da za a zo a mai kiwon shekara guda ko shekara 2 ya fi wancan na wancan mai shekarun da suke magana. Kaga shi Allah da ya san abin abu da ya san wannan zamanin zai zo. Su da suka ƙayyade sai shekara kaza sun bar duniyar, ba su san wannan zamanin na zuwa. Yanzu kaji ake ɗauka cikin kwanan da ke kaɗan har su isa ci da da sai sun shekara. To Allah ya bar abin abu ne sai mai ƙayyade ya san akwai zamanin da zai zo za a iya ɗaukan abin da ya kamata a ce ya girma a cikin shekara guda, a cikin wata 3 ko sai wannan girman. Shi yasa bai ƙayyade ba, in dai ya ƙosa ya isa ci, kai ka nutsu za ka iya cin wannan abun, alhamdulillah sai ka yanka, ba wata iyaka da aka ce sai wannan iyakar. Ci gaba ya zo yanzu.
Kamar ni ne nake da shanu guda ne ya sha allura.
Na.
Ya furu ya yi girma wata 6.
Ya huru ya girma ya nama wata 6. Alhamdulillah, kamo abin ka yanka sai maka wancan cin nama wallahi, in kuma dan Allah kai ka fi shi samun lada. Saboda ba wani guri da aka kayyade a Alƙur'ani. Allah ya fi kowa sanin duniyar da yayi, ya san juyin da take. La'alla wannan zamanin kuma nan gaba ma za a yi abin da za a yi wanda ba za su ɗauki ma lokacin da suke ɗauka yanzu kuma su girma. To ya za ka yanzu wannan abin in ka bar shi ma yi wannan shekaru ma ba zai kai ba ma Allah zai gama rayuwar shi ya mutu.
Tsarin dabba.
Na.
Akwai wani dabba da ya an haife shi, shi a fidda gwaiwan shi, shi ya girma ya yi kato.
Na.
Wani kuma na iya rago ne ya yi karo kafin shi ya fita. Wani cikin rigiman dabba ya jima idon shi ciwo. Ire-iren wayannan duka in ka samu dabba yana da shi, lai ya kama dabban.
Abin da aka magana tun a gurin hadaya, Allah ya ce fa mastaysara min abin da ya sawwaka na wayannan dabbobi, shi ake layya da shi, shi ake hadaya da shi. Yanzu idan ka zo shikenan baka da wani sai wannan, sai a ce ko kayanka Allah ba zai karɓa ba. Sannan wannan abin nan shi ya makansa, duk abin da in ka yanka lokacin da ba layya ba zai ciwu, sannan za ka yi suna da shi.
Na'am.
Zai yanku lokacin suna, to zai yanku lokacin layya. A cikin waɗannan dabbobi gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka wannan komai wai idansa da sauransu, a'a, shi Allah ba ruwan shi da ido. Kai ka san wani idansa ya lalace.
Na'am.
Kai ka san wai kafansa ya fita, a'a. Kai ka san wai kafar shi uku.
Na'am.
Kawai abin da Allah ya ce walakin yanaluhu taqwa minkum, kai dan Allah.
Na'am.
A cikin waɗannan dabbobi. To wani zai ce mun zo mun yi magana annaharu, yawmun nahari, mun kawo nahara, yanharu, inhar, naharan, mun zo mun kawo mansik, mansak, niskan, naskan, nuskan, ana ta maganar larabci, an shiga sarfa, an shiga nahawu. Kai yana ga to ya za a yi ba za a kawo ai abin da Allah ya gaya maka Qur'ani da larabci ya saukar. Shi yasa muke shiga ilimin, saboda Allah ya gaya mana a suratu Yusuf, sura 12 aya 2, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da alqur'ani da yaren larabci ne don ku hankalta, don ku hankalci saƙon da yake ciki. Ya baka hankalta sai kai me? Sai kai nutso cikin arabiya. Sai Allah ya ƙara kawowa a cikin suratul Zukhruf, sura 43 aya ta 2, ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce mun kawo Alqur'ani da yaren Larabci ne don ku hankalta. Shi yasa wata ran kawai sai ka ji mun shiga balaga, wata ran kana zaune ana cikin karatu sai ka ji mu kai kawai mun shiga adab, wata ran sai ka ji mun shiga mantiki mantiq, wata ran sai ka ji mun shiga nahwu, mun shiga sarfu. Saboda me? Allah ya ce da Larabci saukar da Qur'ani. Wayannan kuma duk suna da alaka da yaren Larabci, suna cikin yaren Larabci.
Na'am. Layya innama dabba ya ji ciwo ana layya da shi.
Na. Ana layya da shi. Saboda haka matuƙar ciwon nan ba zai cutar, Allah yana da wata cuta da in an yanka in aka ci zai shafi mutanen da suka ci, wannan ba sai layya ba, a koda yaushe ba ba za a yanka ba, domin ran dan adam da lafiyar dan adam a bar kiyayewa ce a musulunci. A matuƙar ba wannan ba, za a yanka a yi layya da shi. In dai ba kuma yana cikin waɗanda Allah ya jero a cikin Suratul Ma'ida ba. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبوع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب. Wadda ta gangaro da wadda aka make da kaza, in dai ba yana cikin wannan, wadda ba ta cikin hayyacinta, wani dalili ya sa ta tumanye gaba ɗaya, ba ta ita ba ake. Matukar yana da yana zaune, ka gan shi har yana cin harawa, hankalinsa a ce wai kawai ai ba ƙaho ba kaza an.
Na. In kai layya kana da tsarin yadda ya kamata ka raba nama ka yi sadaka da shi.
To, shi ne yanzu muke magana a kai. Allah ya ce wa azimul qani'a, a ba mai wadatar zuci, wal mu'tar, sannan kuma da mai bara.
Na. Na.
Su ake ba, ba wai ka raba kaza ka yi kaza, a'a, wani gidan shi da yawa.
Na.
Sannan kuma wani yana cikin al'umman ma da ba su buƙatar abin sosai. Akwai guraren da zaka ga kowa ya yanka.
Na.
La'alla kuma inda zaka kai wani akwai tazara sosai, wasu ƙasashen kenan. Domin muna magana ba iya gane ko kuma shi muke magana, muna magana da duniya ne.
Na.
To kai idan kana la'akari da garinku, shi kuma wancan ya zaka da shi? Saboda haka shi yasa ma Allah bai bar mu haka kawai ba, domin ya gaya mana suwa ake bawa. Ana ba marayu, ana ba matalauta.
Na.
Jama'a, a taimaki marayu. Wannan layyar wasu ba su da wanda zai yanka musu, marayu ne. Wani da yana da ƙarfi, yanzu babu, a taimaka mai. Shi yasa Allah yake kawo mana a cikin Suratul Balad, sura ta 90, aya ta 11 har zuwa aya ta 17, ya ce falaqata hamal aqaba. Me yasa dan adam bai shiga aqaba ba? Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai aqaba? Fakku raqaba shine ka yanta wuyayi, ka yanta baiwa, aw it'amun, ko kuma ciyarwa, fi yawmin zi masgaba, a cikin yini ma abocin yunwa. Wa ake ba? Yatiman za maqraba, maraya na kusa, aw miskinan za mataraba, ko talaka ma abocin kura, ma abocin turbaya, ko da yaushe yayi dukun dukun, bai da lokacin ma da zai tsaftace kanshi saboda neman na abinci. Ko marayan da zai zo ya zauna yana gani ana ta yanka, yana ta jin kanshin nama a gidajen mutane, jama'a kowa ya fito hannun shi da nama, shi yana zaune gidansu babu, mahaifinsa baya raye, bai da damar da zai je so, bai san inda zai je ci ba. Allah ya ce ku bashi.
Mutane nawa ya kamata su iya su yi layya da dabba guda?
Mutanen da ya kamata su yi layya da dabba guda shine gwargwadon mutanen da suke da damar yin wannan layya. Ku biyar ne, ku 10 ne, ku 20 ne, kai ko ku 50 ne. Ba wai yadda maluma suke sai mutum kaza sai mutum kaza ba. In ka shiga tafsirai a ƙarƙashin wayannan ayoyi suna da suna ta wannan bayanai. Amma yanzu ai akwai, bari ma ka ji yadda al'amarin yake. Ai akwai waɗanda suke buɗe foundation a ce a kawo a taimaka wa marayu. Wannan a taimaka wa marayun nan, wani zai turo 1 cedi, wani 5 cedi, wani 10 cedi, wani kaza, a haɗa wannan kuɗi ko sannan sai a siya a raba wa marayu. To kenan idan ka ce sai mutum uku ko huɗu ko biyar suke haɗawa, wannan foundation ɗin da ƙalla wajen mutum 100 ko 50 suka bayar aka yanka aka raba marayu, kana nufin layyan bai ba kenan.
Kaman za a ba da misali $500 a yi layyar a ba jama'a.
Na. To.
Shi wani ya ba da $50, wani ya ba da $20, wani ya in aka hada.
Wannan $1, wannan fa akalla ka samu mutum 50 ko 100 sun haɗa.
She akalla dai more than 10.
To yawa, to idan ka ɗauki wannan fatawar ka ce sai mutum biyar ko, kana nufin to su wa'annan nasu aikin banza suke, Allah bai karɓa ba kenan. Ballantana shi kuma Allah yana karɓar na kowa ne. Shi yasa yake faɗa mana a cikin Suratul Talaq, sura ta 65, aya ta 7, ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la.
Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Yace ya ciyar. Zu sa'ati, ma'abocin yalwa, min sa'ati, daga yalwarsa. Wani yana da damar da zai yanka shanu biyar, 10, uku, nawa ne, 100 ne, ka yanka kai tarba, alhamdulillah. Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata arzikinsa bai da wannan damar, shi kuma falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kar ya ce a kaza bai yi ba, ai wani ko yayi ba ta yi ba. A'a, kowa gwargwadon ƙarfin sa yake yi. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan, Allah bai dora wa mutum abu illa ma ataha, sai iya gwargwadon abin da ya bashi. Abin da ba za ka iya ba, Allah bai taba dora maka. Addinin musulunci addinin sassauci ne, addinin sauƙi ne. Yana baka umarnin abin da ya tabbata za ka iya ne. Sai ja'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannan Allah zai sanya kuma sauƙi bayan kunci. Wani da Allah shekara 2 bayan, shekara 3 bayan, sai dai ya yanka ya raba wa jama'a. Yanzu an kai matakin da sai dai a bashi, domin wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, rayuwa tana jujjuyawa ne tsakanin mutane. Wani jiya babu, yau akwai. Wani jiya akwai, yau babu. Wani yau akwai amma gobe babu. Wani yau babu amma gobe akwai. Haka al'amarin ke tafiya na rayuwa. Karka ce ai wane ne ba zan bashi ba, ai wane mako yake yi, yana da damar yi yankawa bai yanka ba, baka san sirrin shi ba. Karka mai hukunci da da. Shi yasa Allah yake faɗa mana a suratul Baqara, sura ta 2, aya 236, ya ce alal musi qadruhu, wani yanki na ayar, duk abin da za a yi mai yalwa yana yi gwargwadon abin da zai iya ne. Wa alal muqtiri, shi ma wanda yake cikin kunci, kai daga jin muqtiri ai ka san ba daɗi yake ji ba. Wa alal muqtiri qadruhu, shi ma muqtiri, in kai muqtiri ne, iya abin da zaka iya zaka yi. Mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. To sai wani babban al'amari da ya kamata mu rufe da shi a ƙarshe, yana da faɗi ƙwarai, za mu taƙaita shi, shine al'amarin cin bashi. Shi yasa Hausawa suka ce wai sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. To ko dai ba wawan ba ne, wannan karin magana ne muka kawo, amma dai shi bashi ka matsa wa kanka. Shi yasa Allah ya ce zu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa. Wani kasan duk bala'in da za a yi shi sai ya yi layya, ya je ya karɓo bashin shanu har shekara ta zagayo bai biya ba, ya kuma tafi can zai ƙara ciwo wani bashin, ya ƙara, yana ta cin bashin mutane yana layya. Ka gane layya ba fariya ba ne, ba riya ba ne, ba alfahari ba ne, ba cika baki ba ne, ba nuna iyawa ba ne, layya ba neman suna ba ne. Kar ka cuci jama'a, ka cuci kanka. Ya zama cewa ka zo ka karɓi bashin mutane kawai don a ce ai wane ya yanka shanu, ai wane ya yanka raƙumi, ai wane ya yanka rago. Kar ka yadda kai haka. Idan kai haka za ka cutar da kanka, cutar da mutane. Wani wai ya saba yanka shanu, saboda haka kar a ce ya ci baya, wanga shekara ta zo bai da damar yankawa, ko da bala'i sai ya yanka. Wani ba ni bashi, kai ma kawo kuɗin da aka bashi ajiya, ya gagganda ya je kawai ya karɓi abin mutane ya yanka. Daga an yanka shi kenan sallah ta wuce, hankalin shi kwance kamar bai ci bashi ba. Ka san babbar matsalar wani ba tun farko wallahi yana cin bashi ne ba da niyyar biya ba. Akwai wanda zai zo ya karɓi bashin ka tun farko bai da niyyar biya. To wani irin al'amari ne wannan? Za ka yi wa Allah ibada kuma da kayan zalunci? Ka karɓi bashi, gashi nan sai karya 'yan kasuwa ake. Ka ga mutum yana kawo shanu har ya fusata ya ce ya daina. Saboda me? An ci bashin, an ci bashin, an ci bashin, har ya rasa yadda zai sa kanshi. Wani kuma jama'a bai da haƙurin da zai ƙyale ka. Bayan sallah ka ga police station ya cika, ana ta kawowa. Yadda ake kai shanu mayanka, gashi kuma ana ta kawo mutane police station. Saboda wannan kusan mutane suka samu kansu a cikin tilastawa kai cin bashi. Shi yasa Allah ya kawo ƙa'idoji, kuma duk abin da yake kawo mana wannan damuwa shine mutane sun kasa mai da hankali wajen zartar da dokokin Allah akan lamarin bashin nan. Inda ana bin ƙa'idojin bashin, karɓar bashin, da biyan bashin, da mutane sun ji tsoron cin bashi.
Mun gode.
Da mutum zai yi shakkar ma ya zo ya karɓi bashinka ya ci ba tare da ya yi niyyar biya ba, domin Allah ya mana wannan bayani a cikin suratul Baqara, sura 2, Aya 282 zuwa ta 283, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Idan za ku kulla mu'amalar bashi, za ku ba wa juna bashi, Allah ya ce faktubuhu, ku rubuta wannan bashi.
Na gode.
Wani ya katub bainakum katibun bil adl, sannan marubuci wanda zai rubutun nan ya rubuta tsakaninku, ya yi rubutu da adalci.
Na gode.
Wala ya aba katibun, sannan wannan mai rubutu kar ya ki an ya katuba ya rubuta kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wani ya katub ya rubuta.
Na gode.
Sai Allah ya ce wani yumli alladhi alaihi raqu fali ya katub ya rubuta. Kar ka iya rubutu a zo a kira ka a ce wani zo kai mana rubutun bashi, ga wanda zai karɓi bashin shanu ya ce bayan sallah da kwana kaza zai biya, ka ce kai ba za ka rubuta ba, zo ka rubuta. Babbar illar ba wai bashin ba, ai wani yana da tsammanin ko yana da yaƙinin akwai hanyar da kuɗi zai fito bayan sallar nan, in ya so in ya karɓi bashin ya zo ya biya. Wani kuma ya san ba hanya, bai tsammanin kuɗi daga ko ina, bai bin kowa, ba hanyar samu, kawai zai karɓa shi dai a ga ya yanka duk bala'in da za a yi, kawai in sallah ta wuce shi kenan.
To jama'a masu sauraron mu, za mu ba da dama a shigo ciki, amma gabanin haka muna sanar da ainihin mutanen da suke kusa da mu nan opposite Alpha Radio, shine akwai yan mu da suke sai da ainihin dabbobi, shanu, rago, akuya, kamar yadda malam ke bayani. Kai da kake neman ka sai wani a cikin price mai sauƙi, ka zo opposite Alpha Radio ga za ka samu dabba mai kyau, kai ma ka iya kase, ko kuwa kaya ka kira su kan 0243 515849, 050 4111006, haka 0322 3950.
Sannan ɗan ƙarin bayani shine mutane a tsaya akan topikin da muke magana na layya. Idan mutum ya fita bindigan babu, ka sauke mun shi.
Na gode.
Duk wanda ya fita daga batun layya, cire mun shi kawai.
Na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa salam tilla.
Sannu ku da aiki.
Sannu kare.
Sunana biyu, ina magana daga Babu Extension.
To.
Wallahi muna mamanin godiya ƙwarai. Ubangijin Allah abin da ya kare da mutum ya aiki da shi.
Na.
Wanda kuma ke ji zai ci ma zai sake magana ce malam da abin da kai ba ka kai kuma Allah shi da shi.
Amin.
Muna ji wallahi, muna auna, muna amfani ƙwarai. Allah saka da hayari.
Amin.
Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ni ne Umar Faruk.
Na'am.
Ina magana daga Babu Extension.
Na'am.
Ina jin kamin so magana. Akwai wani ayar da muke son za mu malam sunan so magana saboda kullu yawmin idan na kira in ya ji sunana in na yi wani tambaya sai da kashe wani manufa daban. A gane sannan tambayar da zan yi kuma ina tambaya ne saboda al'ummar duniya baki ɗaya kowa ya fahimci abin da musulunci ke nufi. Yasa ni ma nake tambaya ni ma in samu karin bayani kai, amma idan ni na tambaya sai ga malam ya bi wani wuri saboda kila yana jin haushi na ko dai ko ba domin ni zai so in yi tambaya ne ban yi sanya. A gane saboda Allah ya ce kuma wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Kaka bar kiyayyanka da wani ya sa in za ka yi magana ba za ka yi adalci ba, wa ka yi adalci shi ayi adalci sannan shi ne mafi kusantan ka tsoron Allah.
Na'am, to masha Allah, masha Allah, na ji daɗin wannan bayani da kai. Kenan kai ma ya kamata kai mana adalci, ka riƙa tsayawa akan topikin da muke magana. Dalilin da yasa a barka jin kaga na baka kai magana, ka bani yi magana. Kaga har ka zo da wani magana ka ce wai ina jin haushinka. Kaga ka zo haka kawai ana karatu, kaga ka zo ka jefo zargin da mutane suna jin ka abin da kake, kana zuwa ka fita topic ne, kuma ba kai ba, duk wanda ya fita topic muna cire shi ne. Amma ka ce in kai tambaya ina bin wani wuri daban. To ban san manufanka na yin waɗannan maganganu ba, amma dai alhamdulillah na san jama'a suna jin ka kuma za su yi adalci. Saboda haka yi tambayan ka. Kaga yi tambayan ka, ba mun zo gadama ba ne, yi tambayan ka. Yi tambayan ka. Tsaya, kana da tambaya ko baka da tambaya, fitar ka kan layi. In baka da tambaya, fitar da kai kan layi.
A'a, ina tambaya mana.
To ka ce wai magana kana wasu maganganu, kana da tambaya, in baka da shi fitar da kai.
Malam, yanzu abin da akwai ne kai bayanin mutum layya.
Eh.
Ko ba ka ba? Ka gugu da ainihin dabbobin da Allah yake a yi layya da su.
Eh.
Kace cikin da wannan dabbobin da kuma ba shekara cewa kamar shekara 2 ko wani shekara ɗaya ko wani shekara kaza.
Kafin ka wuce, kawo ayar da ta gwada haka.
Eh, saboda ba aya.
To shikenan, mu je, tunda ka ce ba aya, mu je.
Eh, saboda ba aya, saboda ba shi na.
Na.
Sannan batun ainihin dabba, makahon dabba kuma ana iya layya da shi. Sannan ainihin dabban da yake gurgu kuma duka ka ce kamar tunda ba aya an duka ana iya layya da shi.
Kwarai da gaske.
Ko ba ka ba?
Haka ne.
Sannan batun ainihin dabba kuma misali yanzu aka kamar misali rago ne, mutane 10 su yanzu sai su yanka madadin layya. Ka
Kai fa ka ce ba aya, ni tunda ba aya shikenan, aya nake nema, ka san da aya nake aiki. Tunda ba aya, inda ayar kawo, in babu shikenan.
Eh, ni ma ina son ba, ni ma ka muna bayani cewa kamar kaga cewa wai ainihin rago mutane 10 ko 20 ko 100 ce, amma ba aya, sai ba ka da aya ba. Ka ce Allah ya ce kamar eh tun ya su yanka.
Wannan cewa kowa yayi, wannan aya da muka jara tace alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu ko li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, da aya da take nuna la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai abin da zai iya, duk wannan ayoyin ba su yi maka ba.
Wannan ba aya adadin mutane ba ne. Malam, ba aya adadin mutane ba ne. Ya hankuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka da yadda kake kira?
Inda da mai kafalin daga Tafo.
To.
Allah saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Ina gaida ku gaisuwa na ban girma.
Na.
Amin.
Allah kiyaye ke da malam duka.
Na.
Wallahi bayanan da malam yayi duka muna ji da kullum basira. Allah sa mu ji mu aiki da shi.
Amin summa amin.
Malam, da ina son ka maimaita wurin da bai zama in dai baka da shi kaka masa ka je ka sayi rago ko shanu bashi nan.
Na.
Wurin na malam da ka fara wurin na ji daɗin wurin, amma da ina son ka ƙarfafa sosai mu ji shi da kullum basira. Don kada a zo neman lada a kare a yi banna.
Gaskiya ne.
Malam, wurin nan ina jin daɗin wurin shi. Malam, kuma abu guda.
Na.
Ina son kuma ka maimaita muna zangonnin mu wannan zuwa gotan ƙofar gidan shi. Shi yanka rago, kashin rago ko kashin shanu duka ya zuba, ba ruwan shi wanda ana layya.
Na'am.
Malam, shi ya dace? Kana cutar da mutane wa ba ka ce ana layya ne. Ka ba ta ko'ina da kashin shanu, ga jini, ga kuda, ga sauro.
Na'am.
Malam, addinin mu nan ya gwada muna haka. Malam, ka gama lafiya.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kafin in je kan magana ka kai tsaye, zan dan yi wato dan ba da amsa akan tambayar da shi wannan bawan Allah ya na farko. A cewar ya ce na farko kaga ya ce ina jin haushin shi.
Na.
Na biyu ya zo ya ce an yi magana ya ce ba aya. To na farko ni matsala ta da kai guda ɗaya ce. Kai da kanka ka san baka yi karatu ba. Ƙur'anin nan da kanka da ka ce ka yi tadabburin shi, ka dawo ka ce ba haka ba ne. In an shiga maganar nahawu baka iya ba. Idan an shiga balaga baka iya ba. In an shiga sarfu baka iya ba. In an ce kawo aya baka iya kawowa. In an ce kawo hadisi baka iya kawo hatta hadisin da kake magana akai. Baka iya kawo fiqhun, baka iya kawo komi. To da muna kyautata maka zato ne yasa muke sauraron ka, amma ina ga mafi mafita a cikin wannan lamari shine za mu dakatar da kolin ka sai ka yi karatu. Tunda kana da lamba na, lokacin da kai karatu sai ka kira ni, sai ka gaya mun, sai in testing ka in ji da gaske ka yi ilimin. In ba kai ba, mu nan ba muna gadama da jahili ba ne ba. Duk wanda yake jahili ne ba mu gadama da kai a nan wurin, mun siya dan mu zo mu amfanar da al'umma ne. Amma ba ka iya kawo aya, ba ka iya kawo hadisi, ba ka iya fiqh, ba ka iya nahwu, ba ka iya Arabiya, kuma still kana son gadama. Da ka bari kai karatu, tun da kana da lamba na, in ka gama karatun nan, in ya so ka neme na tabbatar ka yi karatu. Amma a nan dai ba a haife ka ba, ba ka isa ba, ba za mu ci gaba da baka wannan dama ba.
Salamu alaikum.
Saboda haka wannan a taƙaice kenan. Sannan tambaya na biyu da wancan bawan Allah, bindigan ba ka bari in yi magana sosai.
Na ji.
Wannan kolin shi in ya karatu ya kira ni, yana da namba na, amma a nan dai mun daina bashi dama yana shigowa yana mana wannan shirme da yake yi, tunda mu mun san manufan shi. Da farko kai ka zo ka haɗa jama'a suka zo ga gidan rediyo, ka ce ka zo muƙabala, kuka zo kuka yi zage-zage, kuka yi sharri, ƙarshe kuka gama kuka je kuka yi mai gidan rediyon sharri, kuka ce ya kore ku, kuka tafi kuka je masallacin ku kuka yi zage-zage, ko ka ɗauka ba mu san ka ba ne ba. Ka zo yanzu kuma ka shigo kana ɓata program, in ana magana ka shigo ka ce wannan bayan kun wa mai gidan rediyo sharri, mai ɗaukar nauyi kun mai sharri, ni da nake karatu kun min sharri, kun gama ka kuma koma kun haɗu, kuma kana call kana zuwa kana gaya mana abin da ka ga dama. Jama'a, idan ba ku sani ba ma ku san shi, shine wanda ya zo ya shirya wannan tip ɗin da suka zo suka dinga sharri a wannan gidan rediyo. Saboda haka mun dakatar da kai daga yau, in kana da magana kana da namba ka kira ni, mun fita hakan ka kenan. Saboda ba shiriri ta muka zo, mun zo mu amfana da mutane, al'umma, ilimi ne. Sannan na biyu, mun tafi kan ɗan uwa da ya tambaya akan batun cewa wato layya, akan cewa bashi da ake zuwa aka karɓo, mun yi magana wannan bashi. Bashi yana da ƙa'idoji. Ƙa'idojin da bashi yake da shi shine Allah ya ce a rubuta. Wala ya bakatibun ayyaka tuba kama allama Allah falyakatub. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Saboda haka rashin rubutun nan da rashin kafa shaidu, Aya tana da yawa, rashin wadataccen lokaci yasa ban kai ta ƙarshe ba. Saboda haka aya tana da mai, tana da yawa, amma dai yana da kyau a kafa shaidu, yana da kyau a rubuta, yana da kyau a sa ka'ida, kuma wanda bai biya ka bashin ka ba, kana da damar da zaka sa hukuma ta nemi haƙƙinka. Ta nemi haƙƙinsa.
Na gode.
Sannan na biyu, magana da ya ana zub da kashi da jini a ko'ina, maganar tsafta, Allah ya ce wa rijza fahajir. Saboda haka tsafta umarni ne na Allah a cikin addinin musulunci, Alƙur'ani. Saboda haka yana da kyau duk lokacin da za ka yi wani abu irin wannan na addini ko na ibada, kar kuma ka yi amfani da shi ka kuntata wa mutane, ka dame su da kazanta ko da wari. A dinga kula da inda ya kamata a yanka da inda ya kamata a zub da wannan datti. Saboda haka, masha Allah, mu je zuwa ga mai kira na gaba.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da bindigan baba.
Na'am, Alhaji Babu.
Muna gaida malam. Muna gaida malam.
Na.
Malam mun amma in ke fishi daga kai.
Na.
Kuma shi malam, Allah kara maka haƙuri. Mun san almajirai yawanci wasu majahilai. Akwai malaman ma wasu jahilai da ke ba su fahimce ka ba.
Na.
Don shi malam ya haƙuri fa, zuciyar ka zo ka kawai. Mu dai muna sauraron ka. Kuma mun fahimci ba ka fushi da kowa, shi ke fushi da kai.
Na.
Don shi ke tambayan da yake hankali bai ɗauka, ko mu da muke jahilan ba mu da wannan tambaya.
Na.
Balle da ke yana ganin ma ai ya kuma ce ba wai bai da Qur'ani bai san Qur'ani, kuma kana tambaya. Ai ka riga ka zubar da kanka. Kai shi ma da don Allah ka yi haƙuri.
Na. A ba komai dan uwa, rashin sanin Qur'anin sa ko bai faɗa ba mu mun sani ai idan mutum yayi karatu kai zaka gane mustawa karatunsa. Saboda haka
Malam, an ce ko da kai jahili ne ka dinga abuta da malamai.
Na.
Ka samu karatu. Don shi malam, tambaya da ke game da batun layya.
Na.
Malam, layyan da ake da ake ce mu yi layya. Rago in mutum shi ya yanke ko kafo ya kare, yana iya layyan ko ba zai layyan ba? Don wasu malam ce baya layya. Don kuma ga Qur'ani ya ce dabba aka ce mai kyau ka yanka, wanda yake Allah ya haramta kan ayi wannan layya wannan.
Allah ya halatta a yi. Saboda haka duk wanda ya ce maka wai wanda kawan shi ya fita ko yana da wani illa ba za a yi ba, ayar za ka ce ya kawo. Kamar yadda wanda muka yi magana yanzu da kanshi ya ce ba aya, to haka za su yi ta gaya maka, ko dai ya yaudare ka ya ce maka wane ya ce kaza, wane ba magana Allah ba, ko kuma ya tabbatar maka da cewar ba aya. Mu kuma tun kafin a faɗa da ma mun san ba aya. Saboda haka abin da ya sawwaka kake da shi, Allah ba ƙaho yake kallo ba, ba ciwo yake nema ba, ba wani maganar a kaza ko kaza ko mutum kaza yake nema ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka takawan nan yake nema, kai dai indan Allah kai shikenan kawai sai ka yanka. Saboda haka a taƙaice kenan.
Na gode. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bindiga.
Na.
Inda Umar Faruk inda yana da ilimi, shi ma ya zo sai aika mai wa'azi. Ka gani wanda mutunci ke na faru. Kai ba ka da ilimi, ka je ka kawo malami ya zo ya ga malam Najib ya zo ya kasa. To me yasa ko me kake nema nan? Mu dai ya hankuri mu da bar mu da mun ta karatu mu dai muna ji kuma muna amfanarwa. In dai yana da ilimi sai zo sai aika ya zo ya karatu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Muna godiya dan uwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am.
Bindigan baba.
Na'am.
Sannan ku da aikin lada.
Yawa san dai.
Musa ke magana daga Darin Nadwa. Allah ta saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Allah kuma ya tabbatar da alheri. Yana min kamar malam, wani tambaya kadan zan yi, wani shekaran baya da ya wuce na sa zan yi layya da shi.
Na. Na.
To sai wani na gamu da wani malami mayanka, sai ce mai wai wanga sa ne gaskiya yadda idon sannan guda yi ga da kafar shi da zai yi layya. Sai na ce to na ji. Sai na rasa. Na ce to na ji. Bayan na zo gida daga baya na ce wani daban. Sai na je na iske wannan sannan gidan wannan malamin nan. Sai na ce a malam, kai ka ce san ga bai yi layya, amma gashi nan kai ka zagaya bayana ka je ka ce wai eh wannan zai kara nama ne, ba wai zai yi layya da shi.
A san nakan nan da baka yi layyar ya hana ka layyar da shi kuma shi ya siya.
Sai shi ya ce
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai abin ya ban mamaki.
To ka
Kanta ya yi kaza, idon ya yi menene, wannan bai yi layya. Sai ni na zagaya na je na ce wani daban. Sauran layya na je gidan shi wucewa sai na ga shi sannan. Na zo a malam ba san ga na ce zan sai na ba, wai eh shi ya sai ne don zai kara nama ne. Kuma ba wai wani sa daban na gidan ba ne, wannan sannan kawai ne.
To kaga wannan ya zama yaudara.
To ka gani.
Eh, ya zama yaudara a ilimi, an amince maka har an maka fatawa, ka yaudara kuma ka zagaye ka je ka siya. Ni ina ga dalilin da yasa suke hana layyar da shi ma watakila kamar yadda aka yi maka nan su suke zagayewa suna siya. Saboda in ba haka ba wai zai ƙara nama ne, to ai layyar duka dama nama ne ai. Ko Allah yana son nama ne?
To Allah ne jini yake so.
Saboda haka jinin ma ya ce bai so, takawa yake so.
Haka ne.
To saboda haka Allah ya taimake mu. Gaskiya wanga malami ya istighfari, bai kyauta ba kuma ba daidai ba ne ba wannan. Kai kuma daga yau ka ji cewa zaka iya yin layya da wannan dabba ko irinta idan ka sake siya a gaba insha Allah.
Haka ne, haka ne. Malam, magana na na biyu kuma, kaga Alpha Radio da yake nan yana min ba kuma shi kawai ake saurara ba, duniya duka ana saurara.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Amma muna da wanda suka ci wannan radio station nan. In suka kira suna da su yi magana yadda za a yi mu masu saurara hankalin mu ya tashi da kuma malumman da kuke wazi ana biyan a tada muku hankali. Malam, mai hankali shi ake da magana.
Gaskiya ne.
Yau magana da yi nan, in batun banza ne, in ne ne, in an aiko shi ne wannan makan shi, abin da ke ajiye gaban kallon Qur'ani ne, ba buku ba ne ka zo kake karantawa.
Gaskiya ne.
Qur'ani ke gaban ka, yasa in wani zai challenge ka ko zai gaddama da kai, san kamar shi da Qur'ani ke gaddama. Wanda ya batun banza, Qur'ani ne ke ma batun banza, ba kai ba ne.
Sannan ba wai wannan gadaman ba, inda mutum na da ilimi, mu ba mai da jahili ya zo ya dinga bata mana lokaci. Sannan na biyu, ya zama mutum kullum zai shigo cikin program mu kuma sannan a lokacin mu kuma ya mana sharri. Ka gane? To bayan kuma da ka shirya makirce makirce iri, ka kama malamai kun tafi, kun zazzagi mai gidan rediyo, kun yi wa mutane sharri, kun yi kaza, kuma still ka dawo kana, shi yasa ba za mu ɗauka ba. Shi yasa muka gaya mai wannan, amma ai kowa ya sani cewa ba muna fushi da mutane ba ne, ba muna jin haushin kowa ba ne. Shi da kanshi da yana da ilimi mun saurare shi, amma da jahilci dai wannan shine ba za mu yi ba insha Allah.
Malam, su yawancin da suke kolin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, last caller mu kenan.
Sunana Abdul Samad, ina ko daga Kanya Sabai.
Na'am.
Wato, so da yawa zan ra'ayi da fatawan malam da yawa, amma yau bayanin da yadda ya ba da na gamsu ƙwarai.
Na.
Wannan mutum da ya ƙone yake shi Allah bai ce mutane kaza shi ma bai abin ba. Ma ce ya ne ya fahimci ma ce ya ne.
Gaskiya ne.
To wannan jahili bai san shi jahili ba, kana kai abin da in kana jayayya da shi kana gajiya ne. Shi da kanshi bai ba sama yana sauraron wa'azi ba. Domin ma ta yi tsaron da ka zai yin wannan magana.
Kwarai da gaske.
Shi jahili kuma jahili ma na bakin jahili. Ma ta yi tsaron da aka ce kai ka ce kaza ka zama. Ma ta yi tsaron wannan nan yana da dabba, amma dabban lafiyar shi lau, amma masara ka ko abin da ya samu ka shi ya abin da. Kuma bai da shi, sai ka ce kare yi ya da abin da. Wannan ladan ne yan kai ka hana shi ko Allah. Allah ya sa.
Amin summa amin.
Mun gode Ba mu ya mu doki kowane caller kuma in Allah kai mu sabon mako mun zo mu zauna.
Ina godiya sosai.
Imam, me za ka yi faɗi mana na ƙarshe?
Na. Shehu Basit Bindigan Baba, a ƙarshe muna godiya ga wannan gidan rediyo Sheikh Ridwanu Kuɗi ba wasa ba da dukkanin sauran al'umma da ke aiki a wanga rediyo. Ko muna godiya ga Imam Ali, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai arziki. Muna godiya ga Alhaji Hudu, muna godiya ga dukkan masu sauraron mu, suwar jama'a, su dukkan wanda ma ba mu kama sunan shi ba, su BA daga Ababai Staking wannan extension, Allah ya ƙara ma lafiya da dukkan sauran jama'a. Sannan kuma wanda ya siyo mana wanga sifika da kuka ga mana aiki da shi, wani uwa ne daga Algeria. Mutumin nan ne Ghana ya siyo mana tun daga Algeria, ya turo mana da shi, ya ce gashi yana so shi ma a dinga karanta Alkur'ani yana samun lada. To suna nan daban-daban masu ba da gudunmawa, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya taimake ku. Kuma yan uwa, har kullum muna ƙara baku haƙuri. Dalilin da yasa shi Alkur'ani tun zamanin manzon Allah ba a shafa mai lafiya ba, manzon Allah ma ba a shafa mai lafiya ba, kuna ga garin su sai da ya kai ga ya hijira ya bari. Saboda haka ku daina damuwa, duk wani abu da za ku ji an faɗi mara daɗi, mu mun saba da shi. Duk wanda ya shirya da'awa ta Alkur'ani ya saba da irin wa'annan ababai. Saboda haka bai damun mu, kawai dai muna ɗaukar matakan da abun zai tafi daidai ne. Saboda haka alhamdulillahi, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya ƙara ɗauka wannan gidan rediyo, ƴan uwanmu da suke cikin wanga program Allah ya taimake su, mu kuma Allah ya ba mu dama nan gaba kuma sati mai zuwa mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan ƴan uwa da za a yi layya, muna ƙara kira a taimaki marayu, a taimaki marayu da marasa ƙarfi. Foundations da suke ake kakkafawa don taimakon marayu, a je a haɗa kai da wannan foundations a taimaka wa marayu. Allah ya taimaki kowa, kuma Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa a gama sallah lafiya. Kar mutane a je a yi ta cin nama kuma ƙarshe cikin kai lalace, kai ta shiga kusfa da toilet ka rasa yadda za ka yi. Allah ya taimake mu a kula sosai. Saboda haka muna kowa fatan alkhairi. Ga muna akan Facebook, wato page mu na Quranic Believers, yan uwa sai a ta sharing. Sannan akan YouTube akwai Imam Rashid TV, akwai Quranic Believers TV, Za ku riƙa ganin karatunmu a kai kan YouTube. Ku je ku yi subscribing, sannan ku yi liking. Saboda haka yan uwa, muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.